Zama da ma'aiki daɗi in ya so to fazance ya ƙare.
Masu sauraro, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci. Sunana Sadiq Halid Nasidi cikin shirin sha'iranmu daga nan jarida radio.com, kafa mai inganci, shirin da ke tattaunawa da sha'irai masu waƙoƙin annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shirin da ke zuwa muku a ranakun Juma'a da ƙarfe 2:30 na yamma, sai kuma maimaitin shirin a duk ranakun Asabar da Lahadi da ƙarfe 2:30 na yamma. A wannan satin muna tare da babban bako kuma babban sha'irin yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu tattauna da shi cikin wannan shiri. Kafin mu kai ga babban bakon namu, za mu shakata da wannan waƙoƙi, daga bisani sai ku ji mu da babban bakon.
Sa'ali da sahabbai ya ilahi buwayi, ‘ya'ya da mata jikokinsa wato nabi, sai kuma sahabu kamar Umar maza ba su shayi, da Abakar da Usman da Aliyu suna ku mazaje sun kare. Da Maula ya baba sharbu wato masoyin habibi, jika ga annabi wanda na zaɓa jirgin sa zambi, mai lamuni na faɗin Mahmud yana tafa muna bi, ko yaudara aka zo masa kan ma'aiki fazance ya ƙare.
Zama da ma'aiki daɗi in ya so to fazance ya ƙare.
Salamun alaika garan tsira ga darar ma'aika. Salamun alaika a ya zaɓin da Allah ya ɗauka. Salamun alaika na can sama wanda kowa ƙasanka. Salamun alaika bishararre tun kan zuwanka. Salamun alaika bariki liɗi tun kan zuwanka. Salamun alaika a ya sabba kuna laɗa riƙe ka. Salamun alaika muna fari da bawan irinka. Salamun alaika salimul qalbi ka ƙura iyaka. Salamun alaika nabilu kulli ka cikka cikka. Salamun alaika na bayi lubasa ni kan zuwanka. Salamun alaika ashiru dole ne ai jiranka. Ranar da in har ka tashi duk tsayin mai tsayi sai ka ke.
Barkanmu da dawowa, babban bako. Kai tsaye kana tare da masu sauraro daga nan jarida radio.com cikin shirin sha'iranmu. Za mu so ka faɗa wa masu sauraro sunanka da kuma takaitaccen tarihinka.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Wa zaka maulana wa habibana wa shafi'ana Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, kamar yadda mai tambaya yayi tambaya, takaitaccen tarihi wanda kusan yayi ta gabata ma dai a baya ga masu bibiyan mu. To alhamdulillah, tarihi na dai a taƙaice, da farko suna na Ibrahim Autan Sidi. An haife ni a jihar Gombe, wata unguwa da ake ce mata unguwar Idi, wanda daga bisani kuma muka bar wannan unguwa muka koma wata unguwa mai suna Kagarawa. Na yi makarantuna na Islamiyya a cikin wannan gari daban-daban daban-daban, wanda zan iya tunawa wacce na baro daga ƙarshe ita ce wata makaranta da ake ce mata Laddo, kusa da gidan Sarkin Gombe. To daga nan ne kuma na baro jihar Gombe na dawo jihar Kano da zama wajen ƙanin mahaifina, wato Malam Ahmad, a wata unguwa da ake ce mata unguwar Mazaunar Tanko, Gwale Local Government. A inda na ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma da kuma karatun littattafai. A wannan makaranta a nan ne sauka Alƙur'ani.
Na'am, babban baƙonmu Malam Ibrahim Autan Sidi, mai sauraro zai so ka gaya masa ta yaya ka fara yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To shi dai yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar ya ce muke ta magana har kullum, babban abin da ke farar da shi shine so da ƙauna. Da kuma cancanta. Kawai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cancanta ko ba komai a yabe shi sallallahu alaihi wasallama. Sannan so da ƙauna, shauƙin ka da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama kake ganin ya kamata lalle ne ba wannan annabin sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kuma Ya daga cikin abubuwan da suka ɗauki hankali na, na ji ni ma ya kamata in yabi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, shine irin yadda na ji mazaje na baya suna yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ka ɗauka a tarihi tun daga tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kawo izuwa yanzu, za ga cewa mazaje masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yabi Annabi ta kowace siga, maza da mata. Wanda a cikinsu za ga akwai irin su Hassanu bin Sabit, akwai irin su Ka'abu bin Malik, akwai su irin su Abdullahi bin Rawaha. Wannan a cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Suna nan da dama da dama, wanda in ka biba za ka ga har irin su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, su Sayyidina Usman, za ka ji duk sun yi abayatai akan soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda ka bibiya har irin su Sayyida Amina sallallahu alaihi wasallama ta yabi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. To haka haka in ka gangaro sahabban Annabi irin su Khalid, irin su ga sunan da yawa, wanda ma wasu duk na manta sunansu. To haka in ka gangaro ƙasa za ka ga shugabanninmu, malamanmu manya-manya irin su Imamu na Busiri, irin su Shehu Ahmad Tijjani, irin su Sidi Abdulkadir Jilani, irin su Maulana Shehu Ibrahim Inyas, irin su za ka ga to mazaje da irin su Shehu Usman Dan Fodiyo, irin su Ma'an Nasiru Kabara, ka sauko ka taho irin su Sharif Rabiu Usman Baba, ka taho irin su Fadar Bege, duk za ka ga wa'annan magabatanmu ne da suka yabi Annabi sallama saboda so da ƙauna da shauƙi. Wannan ya ɗauki hankali na cewa lalle ya kamata ni ma in ce wani abu a cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Za mu so mu ji yanzu waƙoƙinka sun kai adadin kamar guda nawa?
Na'am, alhamdulillahi, mun taɓa yin albam na farko wanda wannan albam ɗin ya ƙunshi waƙoƙi aƙalla guda 5 zuwa 6. Wannan albam ɗin kuma waƙa ce wacce take audio ce ba bidiyo ba, wanda muka yi wa albam ɗin suna da Shajira. Wata waƙa tamu da muka yi ta Ya Rasulallahi, Bango Majinginar Bayi, kuma Shajira. A ciki akwai waƙar Labbaika 2, wannan suna ciki insha Allah, da kuma wasu waƙoƙin ma a cikin wannan albam ɗin na farko. Daga bisani kuma muka yi albam na biyu wanda yake shi wannan albam ɗin bidiyo ne, wanda muka yi masa suna da Mai Ya Kai Annabi Daɗi. Shi kuma waƙa ce aƙalla guda 3. In ban manta ba akwai ita waƙar Mai Ya Kai Annabi Daɗi, akwai Asalin Girma a ciki, da kuma wata ƴar uwarsa haka. Shi ma haka muka yi wannan albam ɗin. Daga baya kuma muka yi wani albam wanda yake 2021 mai suna Ƙaƙa'u Na Bayanka, wanda yake ƙunshi da waƙoƙi guda 4 shi ma. Akwai ita wannan ƙasidar Ƙaƙa'u Na Bayanka, Mustapha Labbaika 6 kenan, wacce daga cikin Labbaika da muka yi 1 zuwa 12, ko muka ɗauki A, B, C, D muka yi, wadda za mu shiga E ɗin a kwanan nan in Allah ya ba da jimawa ba. To ita ma an yi album ɗin wannan ƙasida, duk da episode 1 muka yi, za mu yi shiga episode 2 ɗinta. Akwai ita Ƙaƙa'u Na Bayanka, akwai kuma Son Annabi Daɗi, Yabon Annabi Daɗi, ita ma tana cikin wannan album. Akwai Annabi Abin Yin Alfahari yana cikin wannan album ɗin. Akwai kuma Madina 1 yana cikin wannan album ɗin, inda ita ma Madina akwai 1 ne akwai 2. Insha Allah muna buƙatar kuma Allah ya kira mu mu je domin a samu irin Madina TV saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk wannan waƙoƙi insha Allah idan ka bibiya ta channel ɗinmu ma mai suna Autan Sidi Online TV, to za a samu wannan kasidu na bidiyo da kuma ma audio ɗinsu baki ɗaya suna cikin wannan tasha tamu ta Autan Sidi TV Online TV. Na gode.
Kafin mu ci gaba a cikin shirin, bara mu saurari wasu daga cikin waƙoƙin babban baƙonmu, sha'irin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Ibrahim Autan Sidi.
Fakharul wara, ina ma ka karɓi baitocina, Sayyidul Anam, ina ma ka zo cikin baccina.
Cikan muradina domin kai ka san kukana. Kalana salati gun wanda kai shi komai yayi, kadar kaɗin nan mai tausayi da jin kan bai, takin mukamai shamar ta ba gwanin kabuwai, kai mar salatin adadin sanin kamalicina. Sado ka alinsa na daban cikin darajoji, masu tafiyar da ba mai ganin su ba kuma maji, da sabu maza nake gida ko daji, madaka maza masu kyan gwani abun kishi na. Maula ya sidi koda da hau maza hau mata, sai mun gaya musu wallahi shugaba ne mafita. Tafi dai mu je ko an ki baba ka tuta, ta san ma'aiki annabi yanayi da kai gwarzona. Asalatu summa salamu alaika shawayoyi, mai kwaɗayin Allah ya nannaɗe mana nauyi, mai canza ƙaddara gaskiya ma'aiki kai, yaban wani ka wasa da hankali bai rana. Wani so nake ma ba so kamar irin kowa ba, wani ji nake ma ba ji kawai iya zuci ba, kishin ka nake yi ba na irin iyaye na ba, da an yi zancen wani gakarai yake mummuna.
Ina ma ka karɓi baitoci na, Sayyidul Anam, ina ma ka zo cikin barci na.
Sirrin wujud mai zan yi ɗa ba dan kai ba, Allahu ne bai yo ɗayan mu ba dan kai ba, to inda kai ya zan fahimci wani ba kai ba, na tuba ɗa dama a karɓi tutuba na. Nisa nake maka ba na baki ba babban bango, nisa nake maka ba kuma ina yi ba ne dan ungo, na baka komai kuma ban gama ba balle na bango, dama ka karɓa dashar da ni kawai daɗi na.
Ina ma ka karɓi baitoci na, Sayyidul Anam, ina ma ka zo cikin barci na.
Ka taimake ni in gan kaɗa na san kaji, rana ta san ka wallahi ɗa ta yi mun gaji. Siffar da Rabbu ilahu ya yi shi komai ya ji, yaushe gamo ne Mamudu ko cikin bacci na. Fitilar mu mu rasa ka ya fi komai tsanani, mu manta aiki da faɗin ka ne shiga ruɗani, mu je wa Allahu da kai faɗa ma shashani, na jalla koman ka daban da nasu jin daɗi na.
Ina ma ka karɓi baitoci na, Sayyidul Anam, ina ma ka zo cikin barci na.
Katari da kai ya fi katari da duk wata girma, haɗuwa da kai ya zarta dukka wata alfarma, zama da kai yancin da ƙaunu duke nema, zama a aljanna da babu kai na nemi tsarina. Ajiyar makaki sai da ta ɓaci sannan ka zo, sai da dubunnai suka gaji taka komar ka bazo. Ka ci fari da baki da algashi ya manzo, manzo ashe ma ɗaya ne a barwa sauran suna. Mafakar fakewa da gani ba kai zubin wasa ba, ya marga marga ba a yi kadan a tankama ba, farin cikin kudura san ba kai zubin latsi ba, dama a sauma duka zai biya abin nema na. Mai tambari mai begilan a fadar sarki, kai ɗaya ake wa kakaki uban iya mulki, mai harami da shabaki Habibu Sadauki, kai ka tarewa rabu raini a ya zaɓina.
Ina ma ka karɓi baitoci na, Sayyidul Anam, ina ma ka zo cikin barci na.
Kowa faɗan karo ne gwani idan har ka zo, Da keke ta hazo a taguwa jan gwarzo, ya wanda komai ya raya a take to sai ya zo. Rashin sanin ainihin isar ka ne kai jona. Bawul jawabu dukkan wanin ka bai gamsar ba, sai ran isar ma sannan ya gane shi bai kai ba. Wallahi Allah in ga ka banka mai girma ba, sirrul azam ni kai na yarda mai ceto na.
Ina ma ka karɓi baitoci na, Sayyidul Anam, ina ma ka zo cikin barci na.
Mai kankare ɗa mai warware matsaloli, mai shallake Adam da ɗan Adam fadaloli, fatawul fito ya gaba ɗa fitilar fitiloli, kai zan kira sau ɗaya ɗaukakan daraja na. An shiga da kai, an fita da kai cikin alawoli, an sanu da kai, an taɗu da kai cikin nasarori, an tafi da kai, an sha da kai cikin lamarori. Ya ma iyar Allah da ma za ka zama gata na. Ya Nasir alkalki ta yaya za a bar ka a shawa, bayan fa kai ne asalin usul a fansu azima, wa ma ya rabi hanyar bare a ce zai cimma. Santar ilahu sanin ka ya wuce ilimina. Sakaful kamalin mai ‘yanta kauni gwarzon farko, aikin halitta sai ya bugunka in an ɗauko. Wa za ya bar ka uban ƙwarai a ce ya karko, ai babu shi ko bincike a kai a batuna.
Ina ma ka karɓi baitoci na, Sayyidul Anam, ina ma ka zo cikin barci na.
Ko rabu ma bai san da wani bayan kai ba, Allahu san bai nuna wani bayan kai ba, ni ban ji Allah na koɗa wani in ba kai ba, shine ya sani kai kaɗai ne ka zan manufana. Ya rabu ƙara salati ga mai hana a kunya, mai ɓoye aibin, mai san shi inda tsarkin niyya, mai goge zunubin, mai san shi wanda ya zama kaya. Ni ma kwana san ƙaunarsa za ta yi mun rana.
Ina ma ka karɓi baitoci na, Sayyidul Anam, ina ma ka zo cikin barci na.
Autanka ne Mahmudu karɓu baitoci na, na sidi ɗan sidi uba ga sidi mai rainona. Dafa in ka bani da hannunka kuma ka zam jalabina. Maulal wara yarda na ganka ko cikin bacci na. Bakarul wara ina ma ka karɓu baitoci na, Saidul anam ina ma ka zo cikin bacci na.
Na'am, Malam Ibrahim Autan Sidi, wace waƙa ce bakan damiya a cikin jerin waƙoƙinka da kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Allah sarki. Malam Sadiq, ai ni yanzu duk waƙoƙi na kowace ai bakan damiya ce. Tunda ko yabon annabi shi kusan haka yake. Daga yayin da kai wani sabo sai ka yi to ai yafi na baya. Kana kuma yin wata dai da kake zumuɗin wannan, in ka kuma yin wata sabuwa ya kaji sabuwar dai ta fi waccan da kai ta baya, tunda ka san shi ai da sabo sabo ne, ko ka canza kai sababbi sai aka sun fi burge ka akan na baya. To amma dai kusan ni kowace bakan damiya ce yawwa, saboda na bayan ma na ɗauko su ina ji sai kuma in ji na shiga shauƙi wani lokaci ma sama da wacce take sabuwa. Saboda haka sai a rasa gane wacce ce bakan damiya a cikin yabon da muke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga ci dai gaskiya ni ba da bakan damiya, Malam Sadiq.
Na'am, me ya ja hankalinka ka tsunduma a cikin harka ta yabon Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam?
To alhamdulillah. To shi dai yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar ya ce muke ta magana har kullum, babban abin da ke farar da shi shine so da ƙauna. Da kuma cancanta. Kawai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cancanta ko ba komai a yabe shi sallallahu alaihi wasallama. Sannan so da ƙauna, shauƙin ka da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama kake ganin ya kamata lalle ne ba wannan annabin sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kuma Ya daga cikin abubuwan da suka ɗauki hankali na ji ni ma ya kamata in yabi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, shine irin yadda na ji mazaje na baya suna yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ka ɗauka a tarihi tun daga tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kawo zuwa yanzu, za ga cewa mazaje masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yabi Annabi ta kowace siga, maza da mata. Wanda a cikinsu za ga akwai irin su Hassanu bin Sabit, akwai irin su Ka'abu bin Malik, akwai su irin su Abdullahi bin Rawaha. Wannan a cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Suna nan da dama da dama, wanda in ka bibiya za ka ga har irin su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, su Sayyidina Usman, za ka ji duk sun yi abayatai akan soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda ka bibiya har irin su Sayyida Amina sallallahu alaihi wasallama ta yabi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. To haka haka in ka gangaro sahabban Annabi irin su Khalid, irin ga sunan da yawa wanda ma wasu duk na manta sunansu. To haka in ka gangaro ƙasa za ka ga shugabanninmu, malamanmu manya-manya irin su Imamu na Busiri, irin su Shehu Ahmad Tijjani, irin su Sidi Abdulkadir Jilani, irin su Maulana Shehu Ibrahim Inyas, irin su za ka ga to mazaje da irin su Shehu Usman Dan Fodiyo, irin su Ma Nasiru Kabara, ka sauko ka taho irin su Sharif Rabiu Usman Baba, ka taho irin su Fadar Bege, duk za ka ga wa'annan magabatanmu ne da suka yabi Annabi sallama saboda so da ƙauna da shauƙi. Wannan ya ɗauki hankali na cewa lalle ya kamata ni ma in ce wani abu a cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ja da shi Ali akwai matsala. In ana zafi duk yawansa Ali baya ji, in ana sanyi duk yawansa Ali baya ji. Kai kususiya ce fashi da shi aji aji, kukanin Annabi ne fa babu shi ba wahala. Uban Hassan da Hussein namiji in maza sun kare, e jarumi mai sa jarumai dukansu su tsaye. In batun ilimi da sanin mudu ya kere, sannu mai tumbin ilimi na manzan Allah. Ba zai da fala baika ga Sayyidina Ali jarumin ka manzan Allah. Aliyu masu kashin arziki gidansu daban ne, kun sani ku sunansa ɗan halak na daban ne, kuma badame ne takobin sama fa daban ne. Ali Yasin su ne kaɗai na manzan Allah.
‘Yan gidan Annabi ba a ja da ku a rabauta, kun wa kowa sharsan ku dole ne a fahimta, kun daban a cikin al'umma a soku a huta, a halul baitin rasulu masu tsarkin kuɓuta, sanyin idaniyar sayyiduna Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
An sani jarumtarsa ko gida sarki ne, in ana da kuwa idara abin tsoro ne, wai gaba da gaba kuma da shi Ali hatsari ne, ya tarewa kansa ya tarewa bayin Allah. Abu Turabun duk ɗan halak yanayi masa cabba, dan irin kyansa da kyan hali da kyawun suffa, gashi sufin farko yana a halin suffa, gashi ya zauna a khilafar manzan Allah. Ba da malam baika ga Sayyidina Ali jarumin ka manzan Allah. Wani girman ke sa tuno da girman Allah, tun yana ciki Ali shi ya san da girman Allah. Abu gaban gunki ba da shi ba ya ce lala, shekarunsa 6 ya sallama wa manzan Allah. Kai barewa ba ta gudu faɗanta ya kasa, ‘yan uwa ban kunnen kuwan usur aka busa, kuji karawar zakin Ali da shi da waninsa, Amru ɗan wudin tun Ali ya sa shi a matsala. Ranar Khaibar ƙofar ya jijjige da hannun shi, mutum bakwai sun kasa ya jijjige ta da kanshi. Wajen batun ƙarfi mai gidanmu ne a gaban shi, barakallah fi Ali na manzan Allah. Ba da malam baika ga Sayyidina Ali jarumin ka manzan Allah. Karramallahu wajahu kani gun Jafar, mai rikirkita ƙarya ne fa abokin Abakar. Da san ma'aiki aka yi shi sirriki gun Umar, dan uwan Usman ta kabar su manzan Allah.
Ashabu ƙwarai ba kamar su ko a kiyama, duk buwayar ka da ka gano su dole ka koma, dan ku ƙurar dokin su ta wuce ka a girma, duk kaɗan da yake ja da su fa zai yi nadama, su ne mazajen sayyiduna Muhammadin.
Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Zo mu je yaƙin Handaku a can ku ji su, shi da Amru dan wadda mu ji karan bantar su. Amru dan wuddin ya fito cikin tawagar su, ya yi kuri ya kuri wayo ni Allah. Ya ce musulmi inda da ɗana ce ya fito nan, Ali ya ce ƙarya ne Amru ga wani ɗanan zai fita. Annabi sai ya ce Aliyu tsaya nan, Amru dan wuddin ne Ali akwai shi da illa. Wasu da malam baika ga sayyidina Ali jarumin ka manzan Allah. Amru jibgege ne fasa ɗauki kuma kato, gashi duk a cikin kafuran fashi ne zarto, gashi shegen kwakware da gaske ya san kwanto, tararsa in dai ba jarumin ba to kwai matsala. Aliyu ya zauna sai kawai ya dinga hawaye, don rashin samun izini ga ɗafiyayye. Amru ɗan wuddin sai yara yake yana tsaye, yana faɗin mai son shahada ya zo don Allah. Ali ya zabura ya miƙe ya mayar mai magana, mai gidanmu ya cewa Ali tsaya ɗan zauna, sai hawaye Ali ta yake a yi mun lumana, yanzu in nuna ƙaninka ne na manzan Allah. Wasu da malam baika ga sayyidina Ali jarumin ka manzan Allah. Amru ɗan wuddin sai ya ƙara ƙara kirari, ca kuke yi in kun kashe mu lada kuri, mu ko kun ce in mun kashe ku aljanna kuri, in hakan ne to wani ya ɗan fito dan Allah. Ali ya miƙe ya ce Habibu na ban izini, la ilaha illallah yanzu an masa izini. Aliyu ya fa fito da ganinsa ba wani raini, in yana nan ne ba a ja da manzan Allah.
Wa yake so babarsa yanzu ta yi asara? Ga kanin annabi ya fito a yau ya ɗamara, damusa ko zaki ya ganka dole ya gyara. Kauda duk makiya annabin ka sa su ta dara, sa gudu ne shi ran da duk abin ya ci tara. Na tuno kai bara shi ya tasta arna ya raka, za ka buɗe sirikin rasulu dole su bi ka. Sun saranda sun sallama suna tsoronka, kai tsimin annabi ne fawa ya isa tanka. Kowa yi kuri a gaban ka lahira zai afka, ba a gaba da kai haidara mu je can zaki, sadauki cikakke fitacce mayakin Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amru ya shiryu kwalkwalin sama na daban ne, ko rigar silken sama fa mai tsada ne, ka samu kun suka a jikin sama fa da kyar ne, kan a ce wani ya taɓa jikinsa ya sha wahala. Wasu da malam baika ga sayyidina Ali jarumin ka manzan Allah. Aliyu ko da ya zo Amru ya ce ya sunanka, Ali ya ce sunana Aliyu yau kai canka. Amru ɗan wuddi ya ce ba na so na kashe ka, Ali ya ce sai na karkani da ikon Allah. O o o, ku zo mu je ku ji yaƙin ya fara. Amru ya zare takwabinsa ya kai sara. Aliyu da ya kare garkuwarsa sai da taɓara, yin hakan kuma ya ƙarasa Ali ya kuɓuta. Sun gumurzu sun ɗauki ba daɗi sun zauce, Aliyu ya kai mai ƙaton sara ya kauce. Amru ya sari rawanin Ali ya kwance, ga Aliyu yana so ya burge manzan Allah. Wasu da malam baika ga sayyidina Ali jarumin ka manzan Allah. Aliyu saran kumbuduwa ya yi wa ɗan wuddi, bai sani ba ya ce juya sai take ya faɗi. Wuya wuya ku sani ko da magani ba daɗi. Ali ya hau doki sai gaban ma'aikin Allah. Annabinmu ya ce Rabbuna ya ma albarka, ya Aliyu Allah ya kyautata bayanka. Rabbuna son ka Aliyu ni ina ƙaunarka, duka wanda yake kinka to ko ya shiga wahala. Rabbu ƙara salati ga wanda ba na biyunsa, wanda duk tasirin mutum yana tafinsa, yadda baka da kishi ya kace babu kirinsa, takamakunka ubangidanmu manzan Allah. Wasu da malam baika ga sayyidina Ali jarumin ka manzan Allah. Rabbu auta dan Sidi ne masoyin Sidi, ayi mun alfarma na san da ba shi da kaidi, in dinga kallon matsayin kowa ya zama kwamadi, in fi kowa kishi akan ma'aikin Allah. Zan yi labbaika.
Kata'i a yarda in ta zubo su, yadda jajircewar sahabu masan su, mu kara ganewa du a yanzu babu kamar su, su saman su kawai sai fa annabawan Allah. Da falau baika ga Sayyidina Ali jarumin ka manzan Allah. Da falau baika ga Sayyidina Ali jarumin ka manzan Allah.
Muna tattaunawa yanzu kai tsaye a cikin shirin sha'iranmu tare da babban sha'irinmu Ibrahim Autan Sidi. Yanzu da me za ka karkare a cikin wannan shiri namu na sha'iranmu?
A ƙarshe ina wa kowa fatan alkhairi, musamman masu gidan wannan rediyo da wanda suka shirya wannan shiri. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Ubangiji Allah ya ƙara shiga cikin lamari, Allah ya banmu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum.
Rabbuna labana cikin zubin rainawa, ba ni alwashi kai ta ban kana tarnawa, in na gode ma kai kace kana ƙarawa, banda ma haka me za ka bani ni wane ne. Kai salati hissan wa ma'anan keɓance, adadin da sani kai ka baiwa kanka sitinci, kun isasshen da na san kana kira a mutunci, in ka sa ahalinsa a ciki ina murna ne. Sasa bai jimla irin Sadiqul Akbar, sa Abu Hafsa wato Sayyidina Umar, Sayyidi Usman har da Sayyidi Ali Haidar sun fi kowa kogon Rasul zaɓaɓɓun ne. Sada Baba Sharif Sani Jambulo na ma'aiki, duniya ma ta shaidi Sidi ne da ma'aiki, taimaka masa ya zir jalalu kai masa ɗauki, ka sani bai da gwani gwaninsa shi annabi ne. Assalamu alaika adadin abin da ka kunsa, assalamu alaika adadin mukamai da isa, assalamu alaika da ma ka ce ka amsa, shugabana amsar ka na sani waraka ne. Maraba bika maula ya mai mabuɗan madadi, mai wadaɗi daɗi gwanin da baya adadi, duk abin da aka yi wa wujudu kai ne sanadi, sau guda za a kira ka an gama ya kake ne.
Annabin rahama daɗin daɗi annabi ne.
Wajibi ne mamu da shi abun ayaba ne, ko da gangan ka faɗe shi kuma abun a kula ne, shi faranta masa ma farin cikin Allah ne, yadda gugar darajarsa ɓataran Allah ne.
Annabin rahama daɗin daɗi annabi ne.
In zuwan sama aiki na gane ya sauka daban, kuma na gane kogon ilahu shi ne na daban, wanda shi da san ba abun da Allah zai ban, bayyanar darajar Rabu ‘yan uwa ya yake ne. Shi gwanintar Allah ake kiransa ma'aiki, ba mu san Allah ya ƙware ba sai da ma'aiki, yanzu ke nunawa da Rabu Allah sarki, take kace girman Ubangiji ya yake ne.
Annabin rahama daɗin daɗi annabi ne.
Wanda ya yi wannan jarumi da ba shi da tamka, dan isa da mukami gurinsa ba shi da doka, shi da shi ya gaya mar Habibu babu sa'anka, kai da Allah da Rasulun mu kawai da'a ne.
Annabin rahama daɗin daɗi annabi ne.
Wanda Allahu ya girmama kaɗai sayyidi ne, ko akwai wani bayan sama fato da sila ne, ya bi annabi ne ko kwaɗan gidan annabi ne, wanda ke ɗaukaka ɗaukaka kawai majidu ne. Babu mai girma ko akwai abin amsa ne, sai idan ya zamto faɗin a ƙur'ani ne, ko ya tabbata mun sani faɗin annabi ne, tabbacin Allah shi faɗinsa to dahir ne.
Annabin rahama daɗin daɗi annabi ne.
Babu son rai ku biyo mu kar ku faɗa hatsari, duniya mai son shugaba yana iya fari, lahira tilas sai da shi gujewa haɗari, mai fatakin ɗin rahama kawai annabi ne.
Annabin rahama daɗin daɗi annabi ne.
Ambatan wani ko kan ba ma shi duka bula ne, shi ko annabi mu faɗe shi ko da tinƙaho ne, in ka so kai yana wani gwanin annabi ne, ya isar maka Mahamudu mai fatasiri ne. Maraba bika maula ya mai mabuɗan madadi, mai wadaɗi daɗi gwanin da baya adadi, duk abin da aka yi wa wujudu kai ne sanadi, sau guda za a kira ka an gama ya kake ne.
Annabin rahama daɗin daɗi annabi ne.
Kai bashare kukanka ne riko da ma'aiki, mai tuwo na maina ake kiransa ma'aiki, ma'ana mai Allah da kaunu in cika baki, wai mai ne ba nasa ba haba fa mutane.
Annabin rahama daɗin daɗi annabi ne.
Yadda ka so kai haka Rabbuna ya gaya mar, babu alƙalami kansa ma bare ya tike mar, bai ko a kyan suffa ne, kaddarar Allah tattare ka ce annabi ne.
Annabin rama daɗin daɗi annabi ne.
Ko fasahar harshe to shi albi ne, ko mu'amala ba kwatankwacin sa mutane, shi gurin annabta kwa katimin nabi ne, ya ƙura manzanci gatan ulul azmi ne.
Annabin rama daɗin daɗi annabi ne.
Kai ku tafa mar ko da laifuka na kaina, dan abokin tafiya ya zo watan kawona, mai tuno wani ba shi ba bai cikin layina, ni fa hauka na dubbaran akan annabi ne. Zunzurutun rama fa ‘yan uwa annabi ne, maliyar abuwa kuma tana gidan annabi ne, to ashe kowa ma a yanzu ɗan maula ne, mu kwa dama fa abin adamu ai annabi ne.
Annabin rama daɗin daɗi annabi ne.
Ni ina yar Mamudu ce take burge ni, reshen bishiya ya ɗaga yau ce ai ba sai wani, mai ganin komai shi ko gashi yayi wuyar gani, kai ku saurara shi fa nawa automatic ne.
Annabin rama daɗin daɗi annabi ne.
Sibkatin lamai wani irin haɗaɗɗen saje, garkuwar bayi wanda ba a yi wa garaje, ni kwa in har na sake shi wai ina to zanje, annabi na samun sana ga tsira sa'ani. Shi yake yi wa mutum ya baiwa aljan kyauta, wa dabbobi har mala'iku suturata, duk halitta shi ne ya zo da alkhairinta, wanda duk bai riƙe shugaba ba ɗan iska ne.
Annabin rama daɗin daɗi annabi ne.
Dozarin Allah lamunin rabo da rabawa, garkuwar bayi mai isar da bai kisfewa, dausayin kudura sai da shi ake warkewa, ‘yan uwa mu riƙe da kyau mu gaida shi a bayyane.
Annabin rama daɗin daɗi annabi ne.
Daɗaɗɗar daɗi lamunin izawa kenan, gafarar Allah inda shi ka zo shi kenan, hankalin duk mai hankali ko annabi kenan, kauni in ta rikice zama kalau annabi ne. Rayuwar bara arzikin bana rai da baɗi, mai kure zancen gaskiya da ƙaryar mafaɗi, duk abin da kace kansa ya wuce nan madadi, ‘yan uwa gaba dai annabinmu dai annabi ne.
Annabin rama daɗin daɗi annabi ne.
Wanda ke daidaita wa rai zama cif a jiki, wanda ke sanya ido ya ware gari da tsaki, wanda ke kauda tsiya ya zo da markar ɗauki, in ya dube ka kawai tasarrufin raziku ne.
Annabin rama daɗin daɗi annabi ne.
Ya ɗauke nauyin kowa ya tallafa wa halittu, ewa rayayyu shugaba ya yi wa matattu, kan sakan ɗaya duk ya biya wa ƙaunu buƙatu, wanda duk ya kula da kyau makiyu shi a jiwatu ne. Ya buwayi mai ɗauke ɗaya ya ba da tagwaye, ƙaranin ka salati ga wanda shi na kiyaye, shi kaɗai na riƙe gashi yanzu kai na waye, in na ɗauki wani na sama abun tuhuma ne.
Annabin rama daɗin daɗi annabi ne.
Shugaba in ka karɓi baitukan nasara ne, ni a guna ma tausayin ka ya wuce haka ne, ka sani ba dan na iya ba soyayya ne, si da auta ɗan sidi ne da bai ta mutane.
Annabin rama daɗin daɗi annabi ne. Annabin rama daɗin daɗi annabi ne.
Annabin rahama daɗin daɗi annabi ne.
Tattaunawar da muka yi kenan a cikin shirin sha'iranmu tare da Ibrahim Autan Sidi. Ku ci gaba da sauraron mu a jaridaradio.com domin sauraron wani sabon shirin da za mu kawo muku a sati mai kamawa tare da ragowar sha'iran annabin rahama sallallahu alaihi wasallam.
Madina wallahi akwai daɗi, da na koma ma ban so in dawo ba, da na koma Abin na gawana. Yawan da shi yake kyauta ya ƙarawa, sai ba ka ya daɗa sai kai ruɗewa. Lalle Ubangiji na son mai godewa, bai san wa'yanda zai ba suna butulcewa.
Kwana da aiki mai zafi, da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Babu ƙarar ruwan salati gun na ɗayan ƙirga, wannan da kai wa rauda wajen ƙure burga. Daga nesa ma gidansa akwai daɗin hanga, a wajen na gane Allah ka kai mai zuga.
Da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Sa'ali sabbai ya Allah rabba, Allah kamar Abubakarin na farin duba, sannan da Umar Faruk zarto babba, saka Haidara da Usman duba dan ni ba. Na gaida Sidiji ka gurin Madinawa, dan ba da majinin gaske ‘yar Ƙuraishawa, rabuwar da nai da kai ne nake ganin baiwa, mai ja da kai a yau shi nake kirawawa.
Kwana da aiki mai zafi, da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Assalatu wassalamu alaika zuhurullah, assalatu wassalamu alaika hudurullah, assalatu wassalamu alaika sukunullah. Talakanka ne ya zo maulaya kan zalla.
Da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Mai wanzuwa cikin girma na saman kowa, mai wanzuwa cikin kima mara yankewa, mai mutunci cikin mutuncin Allah burgewa, kadarin ka ne ya zarce aiwa gurin tsayuwa. Kai Rabbuna ya baiwa kulawa tun farko, kuma mutuncin ka shi kaɗai ne ya wanzu tun farko. Na gane masu ƙinka ake yi wa narko, na karanta na gani da ido na na ɗauko.
Kwana da aiki mai zafi, da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Na lura ni da kyau ya silara tunmu, ko ta kai yake yi farin cikin ranmu, ba fari ba baki ba ba ja ba har da shuɗinmu, aljanu da mala'iku masu na gurin namu.
Da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Kai ne kaɗai guda annabi kowa ɓari, dukkan wani kanan duniya yake kuri, ba mai musu akan haka koyin inkari. Allahu kai ya baiwa yana yi makari. Babban abin da na gani ya ƙara burge ni, ka sa kyawawa sun gane rabbani, ba su san kowa ba banda kai ya zalmani, sun kyala baki wawa a cikin rudani.
Kwana da aiki mai zafi, da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Mu da su kamar babu ne da akwai fa abun haushi, sun fi mu yawa kamar ba mugun ƙaunar shi, ba su da ko amaye ba sa zagin shi. Kai baki kai hankali kan abi ka kishi.
Kishi da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Mai shekara 1500 a cikin haske, hasken gidansa ya zarce dukkanin haske. In so waninsa wannan batu da masake, ga nurul anwar masoyi wankake. Sannan ba a ɗauke wuta a gidan munji, kuma ko ba ka da caja sai kai full caji. A'a na gani ne malam babu batun na ji, sanyin esinsa sai ka ce sanyin furji.
Kwana da ma'aiki kwai zafi, da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Mai shekara 1500 a cikin ƙamshi, kuma ya yi wa fati amma shi ke yin ƙamshi. Ba turare ne aka fesa ba shi yake ƙamshi. Mai tunani ba zai tuna ba abun da abun haushi.
Da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Kuma shi kaɗai ya shirya wa rabbuna bayi, sanyin ransa ya sa gunsa wani irin sanyi. Ku sani ban da shi a yau ba wani abun koyi, kun rabu ma fa shi ne kaɗai abun yayi. Shi ya yi formatin ɗin dukkan jahilci, a Madina ba su zage-zage na bambanci, ba su da gwani fa bayan ɗaha mafifici. Wannan halin kawai ya yaye mun kunci.
Kwana da ma'aiki kwai zafi, da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
‘Yan Madina su sun yarda annabi sarki ne, sun da kansu sun ce su fadawa ne, kuma malamin su bai da mutunci kowa ne. In an kira ma'aiki ƙarshen zance ne.
Da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Ba sa maula su ba sa yin fadanci, ba sa nema a gurin waninsu ƙasƙanci. Sun yarda shugaba ne ƙasim adalci, sun so annabi kuma ya ba su dukan yanci. Sun yarda annabin nan namu hukuma ne, sun yarda ga Allah shi zaɓaɓɓe ne. Kan ‘yan Madina ku sani su ɗin na daban ne, daga duniya kiyama su kuɓuta ne.
Kwana da ma'aiki kwai zafi, da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
‘Yan Madinatul Munawwara nan ma'aiki ne, kai as-sakinatu sunan garin su ‘yan nan ne, dai batul legara ku sani malam ducan ne, Yasriba ma fa sunan garin ma'aiki ne.
Da na koma Madina ni ban so in dawo ba.
Ya kamata mu ma mu sani fa shugaba ɗaya ne, ya kamata mu sani mai gida guda ɗaya ne, ya kamata mu sani Mustapha guda ɗaya ne, ya kamata mu sani Mujtaba guda ɗaya ne. Ya kamata mu sani Murtada guda ɗaya ne, ya kamata mu sani Muntaka guda ɗaya ne, ya kamata mu sani Fakharna guda ɗaya ne, ya kamata mu sani sananne guda ɗaya ne.
Kwana da ma'aiki kwai zafi, da na
Masu sauraro, duka-duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na sha'iranmu daga nan jarida rediyo.com, kafa mai inganci, wanda ni Sadiq Haladu Nasidi na shirya kuma na gabatar. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da jarida rediyo.com domin sauraron shirye-shiryen da muke gabatarwa, kuma ku ci gaba da sauraron wannan shiri a kowace ranakun Juma'a da maimacin shirin a duk ranakun Asabar da Lahadi, inda za mu ƙara tattaunawa da sabon wani sha'irin. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a jaridaradio.com ta wannan lambar 08038453896.